الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 19 ga watan 11 shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 27 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri, karatu na 23, maqama ta 29, a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Aceda. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da muke karantawa. Al-maqamatu tasi'atu wal 20 al-wasitiyya. Maqama ta 29, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Wasiɗa. To don shi jingina wannan makamar zuwa ga wurin wani gari na wanda yake Alhajjaj ya gina, wato nan cikin Iraki tsakanin Kufa da Basra. To sai jingina makamar zuwa ga wannan garin. Yace hakal Harisu ibn Hammamin, Harisu dan Hammam yayi hikaya. Qala, ya ce hukmu daharin qasit, hukuncin zamani mai yin zalunci, alja'ani ya matsar da ni. Alqasit azzalumi, wa amma alqasitun, almuqsid shine adali, a ƙasa ɗaya ya adalci, ƙasa ɗaya ya zalunci. To ya matsar da ni ila an antaji'a, sai da ni je ni kiyo arda Wasit, ai fi ardi Wasita, cikin garin Wasita. Fa qasartuha, dole nin nufi wannan gari, wa ana alhali ni la a'rifu, ban san sakanan mai saukar da ni ba, biha cikin ta, ai fiha cikin ta, za sakani ma'abuci masauki, ban san kowa ba. Wala amliku, ban mallaki. Wa ma ata min masdarin fa'awwili bil wasfi aw hadfi mudafin yanjali. Duk lokacin da aka kawo masdari wurin waton sifa, to sai a yi tawili ne bisa ga shahi mudafin ilaihi ko kuma sifa za a mai sai ismul fa'il. Misali kamar ka ce ja'a Zaidun rakdan, to sai ka ce ma'ana ta ja'a Zaidun rakiban, saboda rakban masdari na ya taho. Wa ma ata min masdarin fa awwili bil wasfi, sai ka ce ma'ana rakiban mai suka, alhali ne yana mai suka. Ko kuma ja'a Zaidun rakban, ai za rakbin ma'abuci suka, shine au hadfi mudafin yanjali, kama dau'an aw karhan, za dau'in ko kuma a'a da'i'an, duk wanda kai sannan fassara ke iya. Kamar ka ce ra'aitu Zaidan darban amran, na ga Zaidu alhali ne yana bugun Amru, ai dariban amran na ko za darbin amran, ma'abuci bugun Amru. To shi na ya ce nan ga ban san wani ma'abuci masauki ba, wala amliku, kuma ban mallaki maskanan wurin zama ba, fiha cikin wannan gari na Wasiɗa. Wala ma halaltuha, lokacin da ni sauka cikin garin Wasiɗa, hulula irin saukar alhuti kihi bil baida'i cikin daji. Kaga idan kihi ya zo daji ba kona eh, saboda bai da kowa ciki, ba garin suna ba, amma ko isko shi ruwa ya isko shi gidansu. Wa sha'arati, irin saukar gashi ƙwara guda, albayda'i fara, fillin mata cikin tukulluma as-sauda'i baqa. Ne farin gashi idan ya shiga cikin bakin kai, bakin gashi, to ba kona. To dai a taƙaice ya shiga cikin garin Wasu da baƙona, bai san kowa ba. Alhabbu qadan alhabbu naqis wal jaddu naqis. Aljadd alhabbu rabu an-naqis mai ja baya da baya, wal jaddu da arziki an-naqis mai tagewa ya ki zuwa. Qadani sai ya jani ila khanin, zuwa ga wata hutal. Suna amfani da irin ruha ta mai shago haka, amma dai alkhan nan ma'ana funduk, hutal, wanda yake shuddazul afaqi, ɗaiɗaiku na mutane mabambanta, al'afaqi sassa daban-daban na duniya, yanzu suke sauka hutal ta, amma mafi yawa baƙi ke saukar ta ba 'yan gari ba. A iya samun wannan, zaka iya isko gari akwai duk inda ya zan yana da tsaro, yana da natsuwa sosai, to za ka ga cewa irin Turawa da sauran baƙi sun ka zo sun yi irin wannan hutal. Amma akwai manyan manyan hutal waɗanda yake ya ku bayi kowa na shiga, to ba irin su ba. To hutal ɗin da ya zo sai wani da wani, in gwamna ya zo gari ya fi son irin wannan, in wani shugaba ya zo ya fi son irin wannan, irin bako. To za ka ga cewa irin wannan, kamar irin su a ce Zamzam nan Saudiya, irin su Hilton da sauran, za ka ga cewa ko dun tsada su kana barin su ai. Wa akhlaqur rifaqi, da garwayayyar jama'a ta karabka daban-daban dai, wato waɗanda suka garwayo da juna amma na ayarin matafiya mabambanta. Wa huwa wannan hutal ɗin nan, lina zafati makanihi, saboda tsaftar wannan wurin bagirin nashi, wa barafati sukanihi, da kaihi da girma na girma da kaifin hankalin mazauna wannan wurin. Yuraggibu, yana kwadaitar da alghariba bako fi itsanihi, wato game da riko ne wurin zama. Kai da ka shiga zaka ce ka haison a kai ka can irin su five star, ka haison ta saboda bata da yaya ta haiwa gari, ka haison ta bisa ga a ce nan ka sauka su dan kane da makamantansu, ko biyu yana ganin ka. Wayun sihi, sannan yana mantar da shi hawa audanihi, son bigirgirayye ne, da ka kai wannan masauki ka sauka manci gida haka. Fastafaradtu, Al-Haris ibn Hammam ya ce sai nake banta minhu ga cikin wannan hutal bi hujratin da ɗaki, ni ma da kama ɗaki. Walam una fi, sai ya ce ban yi matsotso ne ya ba fi ujrihi fi ujratin ga jinga ni da cewa nawa ɗaki an ka ce kaza miƙa ni irin manyan hutal hutal ɗin ana sa da yan 419 ƙwarai fa, saboda sun shiga wurin nan don mahiwa manyan mutane a wurin nan. Sai ya taho na reception ya zama dai yasa duk abin da aka kama ana kama ya sha wannan ya ta waya ƙarya. Kayan nan sun tahi an yi mi an yi mi biliyoyin kuɗi, amma na takardun Aliyu na babu kusi. Don hakan ganin in akwai wani mai kuɗin gaskiya ƙoƙarin zai yi ƙulla hulɗa da irin wanga don babban mutum nan. To da nan ko da aka hamu ya maɓanna. An samu irin su. Ya shiga cikin 419 mai yaudara. Amma ya kasance illa kalamhi tarfin, sai kamar kyaftawa ijiya, wa au khaddi ko kamar zana harfin harafi guda cikin dai gaggawa, hatta sami'tu jariya baita baita, sai ga yana ji mai maƙwabtaka da ni alhali ɗaki ne na mai ɗan haruwa da ɗaki na, irin su sabaha masa'a, su laila nahara, su baita baita. To zarafi na wanda yake murakkabi, to ana gine shi akan fataha cikin larabci. Haka ya ce ga Farida can: wadda radal fathu bi madin jurrida wa qaddir al fathata fi nahwi ada wa fi la yusjananna walladhi ba da murakkaban halan wa zarfan adada والزمن المبهم إن أضيف لجملة أو ذي بنا تعريفا وجاز أن تعربه إلى آخر الأبيات. Haka ana gine shi laila nahara ne sahi da marici haka ne yake laila nahara kamar ahada ashar akai mai irin wannan mu'amala baita baita. To shi na ya ce kamar kyaftawa sai ni ji mai maƙwabtaka da ni ɗakin da ke maƙwabtaka da ɗakin da ni kama, sai ni ji shi ya kula yana cewa lina zilihi ga abokin zama ne wanda ya sauka sukan kama ɗaki tare fil baiti alhali suna cikin ɗakin nan, sai ce qum ya bunayya la qa'ada jadduk wa la qama didduk. Yace qum tashi tsayya bunayya, kai dan ƙaramin ɗana, harauta za ana, la qa'ada jadduka, kada arzikinka ya zauna in ka tahiya bika a hitar sa'a kenan, wala qama didduka, kishiyarka mai neman ya kama wanda zai yaudara te kar shi ko shi hita kai ya miƙe tsaye, wato kare ta cikin nasara kenan, kamar ƴan sun hita kan mahito ɗin nan mai addu'a nan, ƴan mahita kasu hito. To irin wannan wastashib kuma ka riƙa ka abuci zal wajhi ma abuci huska albadiri mai kama da 14 wata. Masa ya kanu sai siffanta ta da hora fes, ya ce ka riƙa masa ka je wal launi da launi addurbi mai kama da lu'lu'i, wal asli da asli annaqi farantacce an yi shi daga alkama, masa alkama kuma farantatta, wal jismi amma kuma abuci jiki ashaqi mar arziki, saboda in ka dima ban masa ƙone shi cikin tanda ko ta kasha aka jimke sai an ba an yi wal shara sai ga an tabi a jimke a mace a buɗe wani shara wa shuhira, sannan an ka shahara shi an ka shiga ma duniya, haka aka ɗauka shi wajen juyawa. Wasu kiya an ka shayar da shi, wa fuɗi kuma an ka yaye shi, ba cikin mai aka shi ba, sai a kuma ɗauko a benga sai a hisuwa. Wa udkhila nara an ka shigar da shi wuta ba da malu ɗima bayan an mamarai ba aka da sai an mamarai sai a sa da wuta sun sannan kai suka wai ka tafi da shi ka sheka da gudu zuwa kasuwa rakaba irin sukan almashuki abin begantarwa wanda zai na wajen wani taro na farin ciki. Faqa ka hurhur allaqiha wanda ke barbara, kuma almulqiha wanda ake wa barbara bihi da shi, yana nufin kyastu. In an ka gama duci da duci sai su ba da wuta, ai wanga ya fitar ma wancan wuta, shi ma wance ne ya mai barbara. Don haka allaqiha na almulqiha yana bayi kuma ana bayi gari. Almufsida mai batawa yana ƙone, almusliha mai gyarawa, in an haka wuta ana dafa abinci kuma ana gobara da ita, Allah ka tsare mu. Almukumida mai bakan tarai, almufariha kuma mai horan tarai, duk dai wuta adda hannan. Almu'anniya mai wahalsuwa wata ran da kyatta hakamawa, almurawwiha mai hutarsuwa wata ran kuma nan da nan an kare. Zazzafiri ma'abuci rura, in an ka hada kana ganin masu amfani da kyastu wannan, to inda duci na mai girman gaske da ƙarar da zai tahi wannan. Ma'abuci rura almuhriqi mai konewa, wal janini sannan yana haihuwa da almushriqi mai haske has sai haka hasken wuta shi a dan kyastu. Wal lafzi kuma yana tohi toho abin da ya haihu din almuhriqi da taswa don in wuta sai ya citu da an kyasta a shane kwara guda sai haka ta umhane ta wadatar da mai dafa abinci ko da ko tukunya 100 za a za sai haka dai sai an kama ɗaya dosan wana dosan wana dosan wana, amma asali guda ɗaya an kyasta a shane guda. Kaga almuqni wan naili sannan yana samar da abin samar sa almumti'i mai jisuwa daɗi da an ƙare abinci an ka zubo ma shikenan. Allazi idza durika wanda da an afka mai ra'ada yanzu yanzu yana cida wa baraka ya walqiya da an hada shi da an hada shi to shi ba yanzu yana hidda wuta ga sai kowa ya jara baya da baya. Wa ba ya fito bil huraqi da kunkuna wa nafasa wa baha bil huraqi ya bayyana suwa da kunkuna wa nafasa shi to fil khiraqi cikin kyallaye Yanzu ana jin tsoro da ta yi tartsatsi, yanzu kana ganin ana kankamta jiki. Kala ya ce falan ma lokacin da shiƙi-shiƙatu bulullukan alhadiri mai gumza ƙarratan natsu wai ɗumin mai ɗumi ya shiru. Yaron ga an ce kum ya bunayya la qa'ada jadduka wala qama didduk. An ka faɗi waɗanga ɗumumuwa, amma in ka diba gaba ɗai da ba fassara an kai masa da ƙyastu aka ne ba duci na wuta, ai ba ya ganuwa. Gaba ɗaya ka diba waɗanga rumus. Walam yabqa, ba abin da ya saura tunda an ce qum tashi, ba abin da ya saura illa sadaru sai tako as-sadiri mai takuwa. Fatan sai ga saurayi ya miso da ke takama barza ya bayyana. Ina jin an yi shiru, ina jiran in ga wanda zai fito, sai na ga yaro dan ƙarami ya fito saurayi ya miso yana takama. Wa ma ma'ahu anisun, babu wani mai ɗebe kewa tare da shi. Da ganin yaro dan ƙarami ya hita, kuma ga dumin da an kai mai kasan ga kwaisa na kwan wayuna. Fara aitu hasini luru wannan abin, ni gano wannan udulatan, wannan ginduwata, wani abu na mai wai al'amari akwai ɓadda sau cikin lamarin nan. Tal'abu da ke wasa bil uquli da hankula, wata guri kuma tana cuncuna wa habib dukhuli, dole sai an shiga fil fuduli cikin yasassan magana abinda a fudul ni tana sa dole na akwai abinda aka nuhi ba magana albarka ta ba. Fan dalaqatu sai ni cira ta fi asarul gulami sawun yaron na yaron nan kare da kare, li akhbara domin in sanu fa hawal kalami abinda an ma'anar zancen ga da an kai mai. Falam yazal yaron ga bai gushe bai tsaya yana tahiya sa'a irin tafi al afariti arnan aljannu ta kama ɗaya shi kai. Wa ya tafaqqaru yana bibiyar na du'a da jerin alhawani ta kantuna shaguna bin shago shago ɗaya kai hatta ta sai da ya tuƙe inda rawahi gun marici ila hijaratil qaddahi zuwa ga duwar watsun mai sayar kyastu wanda ake hasauta. Fana wala ba'i'a hasi ya miƙa ma mai sayar da wannan ducin ragifan masa. Ashe duk kalmomin farko masa ake nufi. Wa tana wala ya karɓo, na wala ya miƙa, tana wala ya karɓo. Wa tana wala ya karɓo hajaran duci latifan mai taushi minhu daga gare shi ko an sota. Fa ajibtu sai ni mamaki min fatanatil mursili, kai kai hin lura wanda ya aiki wancan da cikin ɗaki da bai hito ba, wal mursali da wanda an ka aiko na waje. Wa alimtu nisan annaha sarujiyatun, kai waga abu ta kama da tamu ba sarujata. Wa in lam as'al, ko da yake ban tambaya ba, wa ma kazzabtu ban yi jinkiri ba, an badartu sai ni da gangantu ila alkhani kuma hutal mun dalikal inani ina mai sakakkal fazurar mata lai an zara domin in ga kun fahami haƙiƙanin lura tashin sarujiya ta ko gairuha. Wa hal qarqasa fi takahuni sahami, kibiya ta yayi na dai fi takahuni wajen lurowa hasashe shine bokanci. Fa idza ana fil firasati faris, ashe bar dai nake wajen hasashe. Sai ga wai abin ga da ni luro ina zaton ba saruja ta lalle ba sarujan na zan farisun bardi fil firasati wajen lura. Wa Abu Zaidin, sai ko ni samu Abu Zaidin jalisun yana zaune bi wasili cikin farfaji alkhani hutal yana reception ko da nan mai da raka zama ai me suka cikin ɗaki nan suka zama suna ta karyakin su. A jima a jima yana sa kama yan kama wani flat in kuna tare duk kuka wallahi yana biya muku shi in mutum ya haɗari da kawo kuma ya sauri ya bada kuɗin, amma sai inda ka yadda abi ne. Fataha daina sai mun kai kyaucece ne bushara maraba da farin cikin al'iltiqa ya haɗuwa. Yayi farin cikin gani na ni farin cikin gani. Wa taqarabna mun kai rance ce ne ya bani bashi in bashi bashin tahiyyata irin gaisu al-asdiqa ya abokai. Sun maƙala sai ya ce mallazina baka mai saukan maka. Yi Harisu min raba ka da gida hatta zayalta haka gushe majana baka farfaje ka. Wa qultu nace da harun zamani haba da ya kare ya daura ni bayan ya kalle ni. Wa jawrun da zalunci fa da ya bungula shugabanni zalunci yayi yawa. Yace shi yasa ni baro gari. Yau Abu Zaidin ka tambayi Harisu me yasa ka bar gida? Fa qala yace wallazi anzala al-madara, na rance da wanda ya saukar da ruwa min al-gamami daga giragizai, jam'u gamamatin har girgizan ya mai ruwa. Wa akhraja ya fitar da as-samar 'ya'yan itace min al-akmami daga kwasfa. Na rance da Allah la karfasar zamanu zamani ya lalace. Abin ga da ka faɗi Harisu gaskiya na. Wa ammal udwanu zalunci kuma ya game. Wa udimal mi'wanu an rasa mai agazawa. Wallahu almusta'anu Allah dai shi taimaka shi sawwaka. Fa kaifa aflatatu ya an kai dai ka kucce ka bar garinka. Wa ala ayyi wasfaika cikin wace sifa daga cikin sifofinka ajfalta ka gudu kai gaggawa cikin ciya ko cikin sauƙi in cikin lahiya ko rashin lahiya. Fa qultu sai ni ce mai ittakhadtu al-laila qamisan, ai dare ne riga riga shi ne riga riga ne sai ka sulale cikin dare kowa bai ganin kai da kasan kasa ta guna. Wa adlajtu ni dugoyni ya fihi ciki ne khamisan ina mai dan kwararin ciki yunwace. Fa adaraka Abu Zaidin rai ne ya ɓaci ya ga shan Harisu yau da yunwa an ka hito yankutu yana dan tonon ƙasa fil ardi. Waɗanda adda fikira za ka sun dole kai in biro na da igare suna ta na abin ga ko suna ta zane da harce to tunani na suka mai hishe su. Wa yufakkiru yana ta tunani firtiya daga neman alƙardi rance wal fardi ko kuma abin da an wajibi ya gani shin zai yi min taimakon da rance na banji bai zo ya anshi abinai ko kuma a'a alhaƙina na bako ne nake yanzu zai taimako na fil qardi wal fardi yana tunani dai mi amma hita. Thumma hatazza sai zabura hizzata irin zaburan man wanda kanasun farauta aksaba huwayo kusa gare.
In yanzu ka dan kafa tarkonka kana nan kana jira in abin harauta yayyo kusa, zaburar da za ka yi kaka take da ƙarfin Allah don kai ya ga mucin kai tashi, zaburar gaba ɗaya tashi shi ɗaya za ka yi. Wato mahita ta yi mai kenan, yana tunani yana ɗan sai zabura, yayi niyya ya kaidin abin da ya tunano don kai ya hita. Aw badat lahu furasun, ko kuma dama, jam'u fursatin, damammaki sun bayyana gare shi, in mutum ya samu dama amfani ya kai da wannan. To irin wannan zabura yayi. Wa qala, sai ya ce qad alika bi qalbi al-Haris ibn Hammam, abin da ya rataye yanzu ga zuciyata na ji an tusahira, ya kamata a ce kai sarakuta, aure za ka yi garin ga, kuma wanda za ka auratayya da shi manya asujira haka, wanda ke iya magani ga mikinka, da yau wani attajiri zan saman ma. Kaga an ka baka mata a baka jari. To ita addini manya asujira haka waya rishe sanya jawaski ga jana haka hihikinka don duk ya kakkaɓe. To ya kamata ka gama ma da mota da ɗan mi da sauransu da abincin shekara, tunda ka ce wahala ta kai inda ta kai. Fa qultu, sai ni ce wa kaifa ajma'u baina ghullin wa qullin, ya za a yi kai yanzu Abu Zaid dan tara tsakanin kokumi da ciya, tunda yanzu in ka sa min gullu mata ai ka daure ni garin ga, sannan ga kullum ban da ko sisi bai yiwa ko mai abu kaka ya kwashi. Akwai waɗanda ƴan matan su ma sun karanzo yanzu dole na saurara su sai nan gaba fata ɗaya ba su isu mutum saboda ana mai to irin haka a Harisun Muhammad mai. Wa man allazi yarghabu fi dhull ibn dhullin, wa zai kwaɗayi, kaga yarghabu fi, wa ka kwaɗayi ga ɓatacce ɗan ɓatacce, wai wanda abba mashhuri ya kuma ba dan mashhuri ba, ba ko ba kowa ba, kuma ba dan wanda ba kowa ba. Fa qala, ya ce anal mushiru bika wa ilaika, ni zan ishara bika in faɗa musu kai, wa ilaika kuma ni zan cewa ya dace ai sarakuta da kai, zan ba su cewa lalle kai ba ƙarami kake ba, kuma irin ka ya kamata dinal qaumi. Sai dai abin da zan faɗa ma ɗabi'ar mutanen garin ga, jabrul kasiri, suna ɗaura karare, wa fakkul asiri, suna belu wanda aka mame, wa tiramul ashiri, suna girmama zumai, abokin sa wanda sun kai mu'amala da shi suna yana ganin mutuntawa, wastin sahul mushiri, in kai musu nasiha to suna riƙon ka nasihan mai nasiha, shine istinsahul mushiri, wanda ya ba su shawara suna riƙo ne mai nasiha. Illa annahum, sai dai ga wata akidul madhina bima yushbihu dhamma, sai dai wasu da ka gani, law khadaba ilaihim Ibrahim ibn Adhama, wallahi in Ibrahim dan Adhama ya bai da yasu, shi da ya bar sarauta ya koma ya bi duniya yana gudun duniya, ya zo hajji babu miraran ƙasa, basaraki na aji mulki wata zahada ya nisanci duniya. To in kai ashi au Jabalatu ibn al-Aiham, wallahi in kai ajabalatu dan Aiham basaraki na babba, wallahi in kai ashi ka bi da yasu lama zawwajuhu, ba su aurar da mutum illa ala 500 dirhamin, sai bisa ga dirhami 500. Iqtida an kuma sun yi haka don koyi ɗaya bai ma maharar Rasul sallallahu alaihi wasallam zawajatihi, da abin da annabi ya sadakin mata ne, ga ba su san abin aibanta ba, amma kuma ga ka baka da ko sisi Haris. Wa aqada kuma ya kulla anki hata banatihi, auren rakin ƴaƴa ne mata bihi da shi, haka yaka aure haka alaika, wala tulja, kuma ba za a mace ka ba fa ila dalakin cewa sai ka saki, kaga aure ya kammala kenan. Summa inni sa akhaduhu, kuma ni zan huɗu ba fi mawqifi aqdika, wurin taron ɗaurin aurenka, wa majma'i hashidika, da matattarar jama'arka, wato wurin kullin aurenka da wurin matattarar taron jama'arka za a gayyatuwa. Ni zan yin huɗuba, hudubatan huɗuba wadda lam taftuk bata kece ratqa ɗunkin sam'in ji ba, wadda kunne da akulli bai taɓa jin irin ta ba, balantana ta buɗa shi. Kana ta ratqan fa fataqnahuma. Wala khudiba, ba a taɓa yin huɗuba bi misliha, da irin wannan huɗuba fi jam'in, cikin taron ɗaurin aure. Qala al-Haris ibn Hammam, Haris ya ce to in haka nakan ai babu komi. Fasdahani, sai shi Abu Zaidin ya sanya ne bugun gaba, farin ciki fa bi wasfi, da sifa al-khutbati, huduban nan da ya faɗi, al-matluwati, wadda za a karantawa, dunal khidbati, ni ba ma auren nan ba dan mata, al-majluwati, abin bayyana, ni ba ma mata ta burge ni ba, hudubar gare ce ba taɓa ji ba, ni ita ma ni matsu da ita. Hatta qultu lahu, sai da nace gare shi ai qad wakaltu ilaika hazal khadaba, wanga babban al'amari na wakilta ma shi, shikenan sirtali wakilan, fadabbirhu, ka shirya shi tadbira irin shiryawan man dabba wanda ya likitanci liman habba ga masoyi ne. Ka zo haga mahaifiyar consultant an kai ta asibiti, kaga ƙarshen basira da tunani. Duk wani classmate ne wallahi da sun kai aiki sai ya buga mai kes ɗin nan, in tana yiwa sai sun kire sai ya taho. Ana habda ya zabura muharwilan yana mai gaggawa, sun da zai biwa baya to sai kai alkhairi. Faqad wullitul aqada, ai na zo na bi mata har an ce ni zan daura aure, an jibinta min daurawa, kai ka wakkala ni ka ce an su ma su ko sun ce an bai.
Ga shi a gehen mata, shi a gehen miji. Tuna mai na. Wa uku filtun naqada, kuma an lamunce min ni zan ba da sadaki. An ce ni zan hannun tasuwa. Mun haka in ce na karɓa ba shikenan ba. Waƙa an kad ka zama ango. Kamar ka zama ango an aura wai. Tunda ni ka bai. Sun ma akhadha, sai ya shiga fi muwa'adati ahli al-khani. Ga yan alƙawali sanar da mutanen da a cikin hutar ɗin nan. Kwankwasa ɗaki ɗaya shi kai. Yana cewa akwai buki hutar fa. Makwabcin ga namu akwai aure ne da za a yi jibi rana kaza. Sanar da mutane ɗaya kai duk manyan manyan bakin da a cikin hutar. Eh, to ka san ba hutar ɗin ya ku bayi ta balle mutum kwankwasa maka dibi ƙaramin mutum na. Summa akhadha fi muwa'adati ahli al-khani wa i'dadi halwa'il khiwani, da yin tattalin halwa'i kayan daɗin alkhiwani, teburuka na aza abinci da an aza sun zama ma'ida kaɓuka, amma in ba aza ba alkhiwan alkhiwan na, amma da an aza sun zama ma'ida ma'ida. To sauka irin wurin nan, baba na ya taɓa ban labari sun tai wata umra, sai ya ce min tare da su kilwi na, to sai aka musu hutal babba. To yana saman kujera zaune hakan, sai ga sarkin Sudan ya shigo, yana shigowa sai ya yi inda ba mai gaisa ya mai hakan ga sun haka yasa ba mai ce kaga talaka ne nake da ya san inda na hito. To da magana sai in tashi in gaisa yana, amma irin hutar din dibin haka kowa ka gani irin kana don haka sai ga sarkin Sudan ya gaisa. Ya labarin to irin waɗannan wurare ba su fassara mutum abin da suka dibi, kaga dibi kowa annan irin kana ga kanka haka hukunci. To shi abin da annan don hakan ga kwashe ga kwankwasa maganin haka duk abin gana ba ka iya filin ɗi ne. Ya ce don hakan ga ya shirya kayayyaki, tunda ka gayyaci manyan mutane, don haka zaka iya sa a dafa abincin in cikin wutar din za a dafa shi, to a dafa kayayyakin marmari da sauran abubuwa na jin daɗi saboda bukin da za a yi jibi. Falan ma maddal lailu adanabahu, lokacin da dare ya miƙe ya gwainai ya sako kariya ta wai, wa aglaqa kullu zibabin babahu, ma'abuci ko wace koha, ko wani ma'abuci koha kulli koha tai an shige. Azzana fil jama'ati, sai sanas ya kira cikin jama'ar da annan hutal, ala huduru fi hadhihi sa'ati, ya ce a taho yanzu. Ko dole ana buki cikin dare ai ana zara, ya ce yanzu za a yi. Falam yabqa fihim, ba wanda ya saura cikin su illa man labba sautahu, sai face ya karɓa masauti ne. Ko dole ai cikin ɗakunan akwai telefon telefon ko na ƙararrawa dai haka ji ɗakin ka hito yanzu hutal na alharma. Falam yabqa fihi illa man labba sautahu wa hadara, kuma kowa halarto baitahu ɗaki ne, suna kama wuri na alharma fa, ba dan ɗaki na ya ku bayi ba. Falam mastafu ladaihi, lokacin da sun ka jera gunai, wajtama ash-shahid wal mashhudu alaihi, masu taron ɗaurin aure sun ka halarto, sannan al mashhudu alaihi wanda za a daura ma auren shi ma ya shigo. Ja'ala yarfa'ul astar laba, sai ya shiga yana daga agogo yana diba time, akwai time inda yake jira, waya ba uku yana ajiwa, sannan waya lahazu yana dibin at-taqwim, waɗannan kara na sakan da minti da awa, waya da uhu yana aje shi yana hita batun su, sai ya diba ya aje ya kau da kai yana dibin time, kila ƙarfe 2 ko 3 ya jiran ta yi na dare. Shi abokin kodore irin waɗannan. Ila anna asal qauma, yana nan shi dai an gaje na ya kasu mutane su yi kuma sun fara an gaje. Waga shi yannan mu kwana ya taho. Wa qultu lahu, sai ni ce mai shi kan Harisu ibn Hammam, ya ce shi kan magana da Abu Zaidin, ya ce ya haza, ya kai wannan ba'il fa asa, ka azaga ta rifin rasa cikin kai don Allah, ka kace mutane a huta, wai ka sallame su, ka kashe su a huta. Wa khallisin nasa, ka farance mutane fa minan nu'asi, daga an gaje, mutane sun gaji, manyan mutane na. Wa nazara, yi dibi nazaratan, dibi fin nujumi, cikin taurari, sun manta shaɗa, sai ya walwale min uqulati, daga dabaibiya, shine fi uqaliha, jam'u uqulatin, ta alwujumi, bakan ciki, ka san kowa na cikin damuwa, don hakan ga yana son a sallame shi, sai ya walwale wannan damuwar. Wa aqsama bi duri wal kitabil masduri, ya yi rantsuwa da ubangijin dur da littahi al masdur abin rubutawa, ya ce la yankashifanna sirru hadha al amri al masturi, wallahi asirin wannan al'amari wanda an ka ɓoye yanzu yanzu zai bayyana, zai kuran ya hito ga hili, kuma wala yantashiranna dhikruhu ila yawmin nushuri, wallahi an bato ne zai watsu har zuwa ranar tayar da mutane, ranar alkiyama, wai sai ta tsaya. Summa innahu jasa, sai ya gurhana, ya gurhani ala rukubati, bisa guwayu ne, wastar al asma'a, yan nemi aron kunnuwa, li khutbatihi, ga huduba ta, ya ce don Allah ku bani jin kunan in haɗa muku. Wa qala, ya ce alhamdulillahi al-malikil mahmudi, godiya ta tabbata ga Allah mamallaki abin gode ma, almaliki mamallaki, alwadudi wanda ke sanya soyayya, don kaga aure na za a yi, akwai bara'atul istihlal kenan. Musawwir kulli mauludin, wanda ke suranta dukkanin abin haihuwa, kaga akwai abin ga kenan bin rifa'i wal banin. Wa ma'ali kulli madarudin, wanda shine makomar dukkanin wanda an ka jefar, wato kuma ya mutu gare aka komawa. Sadihil mihadi, wanda ya shimfiɗa, wato shimfiɗa ta ƙasa, in ka diba kuma ana kai kayan ɗaki ai ko. Wa muwaddidi, wanda ya ƙarfafa al'adawadi, manya manyan duwar wasu, kaga ana gina ai cikin aure, ana gina gida.
Wa mursilil amdari, wanda ya sako ruwa, wa musahhilil awdari, wanda ke saukar da bukatu, alimil asrari, wanda ya san abubuwan da sun ka ɓoyi, wa mudriki kuma wanda ya riski hakikanin su, wa mudammiril amlaki, wanda ke halakar da sarakuna, wa muhliki hami halaka su, wa mukawwirid duhuri, mai shigar da zamunna, wa mukarrir mai kwankwamta su, wa muridil umuri, mai shigar da al'amura, wa musdiriha, mai muridil umuri, mai wato shigar da al'amura, gangarar da al'amura, wa musdiriha, mai takuwa da su. Amma samahu, baiwa ta game, wa kamala, kuma ya kammala wato wannan baiwar tashi. Wa hadala rukamuhu, girgije ne hadala ya zuba da ruwa, wa hamala, kuma ya yi citsita da ruwa. Wada wa'a, Allah ya karɓa ma as-su'ula, roƙon mai roƙo, wal amala, da guri mai guri. Wa ausa, ya yalwata ma al-murmila, mai kakkababben guzuri, wal armala, da gwabro. Ahmaduhu, ka kana duk aure na dai. Ahmaduhu, ina gode ma Allah, hamdan, godiya, mamdudan madahu, abin miƙe ma matuƙatai. Wa uwahiduhu, ina kadaita Allah, kama awwad kama wahadahu al-awwahu, kama yadda Ibrahim ya kadaita shi. Wa huwa Allah, shine Allah, la ilaha, ba abin bauta da cancanta, lil umami, ga al'ummomi duka, siwahu, in ba shi ba. Wala sadi aba, mai kecewa da ma addalahu, ga abin da Allah ya daidaita, wa sawahu, da abin da Allah ya daidaita. Arsala, ya aiko, Muhammadan, annabi Muhammadu, alaman, yana wato alami, kamar tuta ko babban duci, lil islami, ga musulunci, da kaga ne kaga musulunci. Wa imaman, jagoran, lil hukami, ga masu hukunci. Wa musaddidan, mai daidaita, lil ra'a'i, wato ga talakawa, wato da waɗanda ba talakawa ba, yana daidaitawa cikin kiyo ne. Wa mu'addilan, kuma wanda ya hintar da ahkama wuddin wasu wa'a, wato hukuncin gumkin wuddu da suwa'a, ko kuma hukuncin duk abin da ba Allah ba. Alama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ma'ana an ba'a nabiyun na. Sannan wa'allama, ya sanas, mursalun nawai manzuna. Wa hakama, ya yi hukunci, wa hakama, ya kyautar da hukunci. Wa asala, ya asurtar da al'usul asulla, wa mahada, kuma ya shinhida su, duk suna aka ta'aza addini akan su, sai ai ta kiyasi, ai ta daurantawa, an san abin da addini, an san wanda ba daidai ba. Ko da ku yanzu zamani ya zo da abu ana gano shi, sai a dauranci abin da annabi ya shinhida. Wa kada ya karfar da alwu'ud alqawla, akwai sakamako masu kyau ga abubuwan alkhairi, wa au'ada, kuma ya kyace. Wa sallallahu lahu al-ikrama, Allah shi sadar da girmami girmami ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa auda ruhahu, Allah shi azza ruhin annabi dar salami, gidan aminci. Wa rahima alahu, shi jin kan dangi ne, wa ahlahu, da iyali ne, alkirama, masu girma. Ma matuƙa alun kalwalwal ne ya lama'a ya walqa shi alu. Wa mala'a ralun dan barewa mala'a, shi ko yayi sauti. Waɗala a matuƙar hilalun, jinjirin wata ya huɗu. Wasu mai a matuƙar an ji hilalun, daga sauti, labbaika Allahumma labbaika. I'malu, ko yi aiki, aslaha, mahi kyawun al'amali, ayyuka, ra'akumullahu, Allah shi kiyaye ku. Wasu ku shiga masalika, mashiga alhalal halal, waɗarihu, ku yi jiwa da alharam haram, wada uhu, ku bar shi. Wasu ma'u, ku saurari amrallahi, umarnin Allah, wa uhu, ku hardace shi. Wasilu, ku sadar da al'arhama, zumunta, wa ra'uha, ku kiyaye ta. Wa asu, ku saba ma al'ahwa, asoye soyan rai, warda uha, ku ƙwace su. Wa sahiru, ku yi sarakuta da luhama, namomin asalahi, nagarta. Ku dibi masu kirki, ma'abuta Qur'ani, masu aiki da shi, mutanen kirki, ku yi sarakuta da su, ka ku ɗauki ƴaƴanku ku ba mutanen duniya. Wal wara'a, luhama salahi wa luhama wara'i, da nama na tsokoki na canceni, mutanen kirki. Wasari mu, ku kace rahada, wato jama'a Allah ya wasa wadda mai da kwaɗai, akwai wanda ka zuwa auren raki gidajen ku ba don Allah ba, to ka ku yi mu'amala da su. Wa musahirukum, mai sarakuta da ku, a daharul aharari, wangana yanzu da daura aure za a yabo wanga da tobe dadde ku, ka ku dibi talakana gaga ya riga ya ƙwace su, ya ce musu kasu dibi abin duniya. To mai sarakuta ga da ku a daharul adaharari, mahi tsarkin ƴaƴa na maulidan ga haihuwa ɗana. Wa asrahum, ko mahi ɗaukaka suna su ga shugabanci. Wa ahlahum, mahi tsarkin suna maulidan ga matuzgi. Wa asahuhum, mahi ingancin suna mau'idan ga alƙawali. Wa ha huwa, to ku halka ku ji ga shi gaban ku, amma kum ya nuhuku. Wa halla, ya sauka, haramakum, huruminku, mumlikan, yana neman ku mallaka mai arusakum, amaryakku, almukarramata, abin girmamawa. Wa mahiran, yana mai ba da sadaki, la hagare ta, kama maharar rasul Umma Salamata, irin yadda annabi ya sadakin Umma Salamata. Ko da kaza Abu Zaina shi zai ba da sadaki, don haka na ƙara suna nan gare ki ne gani cikin hannu. Wa huwa akramu sihirin, ba wani sadaki mahi girma irin hiye da wannan udi'a da anka azama al'aula da yaya, don annabi na dibin abin da al-afdalu yayi. Wa mullika ma arada, kuma shi an mahi waton girman sihiri a waton sadaki da anka aza, kuma shine mahi girman abin da anka mallaka ma ma arada, abin da ya nuha. To don shi kuma yi haka. Wa ma sahamu mulkuhu, wanda ya mallaka ma wato wannan mutum iya, ma sahaba yi rabkanuwa ba, wala wahima, bai yi wahami ba, wala wukisa mulahimuhu, wato mulahimuhu, mai sarkuta da shi, wala wukisa, ba aibanta shi ba. Sannan wala wusin, ba aibanta shi ba, wato ba a tauye mai ba, kuma ba a naƙasa mai ba, kuma ba aibanta shi ba. As'alullaha lakum ihmada wisalihi, ina roƙon Allah ka sa ku gode masa addu'a te wai sanya ma auren gana ku ji daɗin sarakuta da shi. Wadawama, wadawama, da dawama isadihi, arziki ne. Wa alhama kullan, Allah shi kimsa ma kowa islaha, gyaran halihi, hali ne. Wal i'dada, kuma Allah shi kimsa ma kowa yin tattali li ma'adihi, domin ma alƙawalta tai. Walahul hamdu sarmadu, godiya kan tutub mallaka Allah ta. Wal madhu, yabo to ya tabbata li rasulihi Muhammadin, ga manzo ne Muhammadu. Falamma faraga, lokacin da ya ƙare.
Min khutbatihi, daga hudubati, albadi'atin nizami, mai ban sha'awar tsari, al'ariyati, wadda ta yi hinta ita ma, min al'ijami, daga taɓe ba ta da ɗigo ko guda. Aqadal aqada, sai ya kulla auren nan alal khamsimi'ina, alal khamsil ma'ina, bisa ga 500 na darahim. Wa qala li, sai ya ce ma Abu Zaid, Harisu ya ce gare ni, in ji Harisu, sai Abu Zaid ya ce bir rifa'i wal banin, Allah ka ƙara yalwata arziki kuma shi ba da 'ya'ya masu albarka. Summa ahbara al halwa, ba sai ga ya kawo kayan marmari ba, allati kana a'addaha, waɗanda yake ya yi tattalin su. Ko da mahiwa an ƙara ɗaura aure, kana ganin mutane sun ɗan tsaya, ina za a walima, ina za a karɓa abinci. Wa abda, ya bayyanar da al'abidata ta har abada inda hagunta. Fa aqbaltu, sai ni huskanta nima, iqbalal jama'ati, irin huskantar jama'an na, alaiha, akan wannan abincin. Kowa yunwa, ango yanzu ya ce yunwa, ka san ku galibi shi ma ka rabu, to amma an yi wata sirrin dare ta yi. Wa kittu, na kusata, uhuwi ahwi in surmu ya bi yadi, da hannuna, ilaiha, zuwa gare ta, hanna je hannuna ni ma in ɗiba. Faza jarani, sai tsawace ni, anil mu'akala, ta ce wuyanka kakkaci kai ba da kai ba. Wa an habani, ya zaburar da ni, lil munawala, ta ce kaman ba mutane miƙawa anna ka rabo. Wa wallahi, na rance da Allah, ma kana bi asra'a, ba abin da ya kasance mahi, ba abin da ya jinkiri mahi gaggawa, min tasafuhi, daga gamewa al ajfani, kwarhin ijiya, wai kamar kyaftawa ijiya, hatta kharral qawmu, ba sai ga mutane sun surmuyo ba, lil azqani, zuwa ga haɓoɓin su. Anesthesia ta yi musu, ya halaka su. Falamma ra'aituhum, lokacin da na gane su, ka ajazi nakhlin khawiya, kamar kututturayyin dabino ya she, aw ƙasar abinti khabiya, ko kamar kayayyen yar inabi giya. Alimtu, sai ni san inna hala ihdal kubari, wallahi wannan na daga cikin mahi girma. Wa ummul ibari, kuma ga ta uwar lura, gobe in kaga ana abinci ka tsaya ka ci. Fa qultu lahu, ni ce gare shi, ya udayya nafsihi, ya kai makiyan kai ne, wa ubaida falsihi, ya kai bawan falasi ne, kuɗi ne, a adarta lil qaumi halwa, shin kayan daɗi na kawo mutane tattali an balwa ko musiba? Fa qala, ya ce, lam a'adu, ban ƙetare khabisal banji, kayan marmari na albanju, banju ba, banju ba, fi sihafi, cikin akusan alkhalanju, khalanju. Watun albanju wani tsire na wanda yake da an shashi yana ɓadda hankali kuma ya sanya kwana nan take, nan take, kamar kyaftawa gyara, kamar yadda irin su babba jibji ka gudda hankali, to haka yake nan take. To shi kuma wato alkhalanju wasu itace na waɗanda yake abincin giwa, su ma suna da wata illa wadda a tare da su, kamar duma wagga waɗanda aka kore da su. To yanka jima wannan abin da a cikin sinadarin yana tasowa, kuma ga kayan marmarin in ka gani ban shawa ga idanu, amma kuma da ka ci hitina ta. Fa qultu, sai ni ce gare shi, uqsimu biman adala zuhuran, ina rantsuwa da ubangijin da ya bayyanar da wanga abin zan kayan marmari, mutane da sun gani wallahi sun matsu ba su ci ba. Wahada, ya shiryar da asali na waɗanda sun ka zai ke wurin gabi haga cin abin ga doron duka, babu wanda ya race, balle ya zan mai bada labari in ba ni ba ko ni don ka tsawatan. Laqad ji'ita, to na rance da Allah ka zo da shi shay'an, abun kuran mai abinki. Sannan wa abqaita, kawan zadda zikiran, abin ambato, laka, gare ka, fil mukhziyati, amma cikin kaskanci kaskanci, wallahi sai an kama bada labarin kayan mummuna abu. Sun mahirtu, sai na ɗimauce ni kuma fikiratan, wajen tunani, fi sayyuri amrihi, ga makoma al'amari ne, wa khifatan, kuma ni koma ɗimauta don tsoro, min adawa, daga rabon arrihi, aibi ne, wanga mutum bala'i ne na aisha wata manyan mutane na humalla. Sannan ka abin ga yi irin ga aika aika cikin wannan babban hotel, yanzu ana jin jiniya fa a to zuwa kamu na akwai CCTV, akwai na'urorin da kai sako. Sun madarat nafsi sha'an, sai rayuwata ta cira ta kire-kire tartsa kire ta kai, wai ma'ana nan ka kama naman ka faɗa rawa shi kai haka da gaskiya. To don shi waɗanda da experience cikin zalunci zalunci da mi, to sun san yadda suka yi, sun san inda ka motsa, sun san ɗabi'un da suka waɗanda sai su shiga kai adda gaskiya, amma kai zaka ji tsoro, kai kuma ka saba sai naman ka faɗa kai kama rawa. Sun ko su ba su da gaskiya, amma sai a baya wanda sai an ba su hankuri, an ce a kuma ɗagawa har gaba saboda.